Na yanke hukuncin ba zan auri saurayina Ya'u ba, wanda ya aiko da kuɗin aure gidanmu.
Ya mai shari'a, ba ni da wani zaɓi da ya wuce auren Amina, domin idan ban yi hakan ba za a iya rasa ta.
Kin ji abin da ya ce, ko kina da abin faɗa?
Ina da shi, ya mai shari'a.
To bismillah.
Abin da zan faɗa shine ya fi son wadda ya aura fiye da ni. Ya fi damuwa da ita fiye da ni. Wannan abubuwan da na faɗa shine ginshiƙin zaman aure da zaman lafiya. Idan aka rasa, an rasa zaman aure. Kaga kuwa bana buƙatar aurensa.
Ya mai shari'a, ita ce wacce nake so. Ita ce wacce na damu da ita. Da a ce ƙarya nake yi, ba ni da wani dalili da zai sa na dage sai na aure ta. Har na kawo nan wajen domin a mana sulhu. Idan ba son ki nake ba, menene dalilin da zai sa?
Saboda kare kanka daga zagin al'umma da suke maka saboda cin amana ta. Saboda ka ɓoye laifin da kai min na yaudara.
Za mu iya magana da amaryar taka?
Eh, ranka ya daɗe, za ku iya.
Kira ta a waya sai ka sa mana hands free, kowa ya ringa jin maganar da za mu tattauna da ita. Ka ce sunanta Amina, ita ko ta ce sunanta Saratu. Ka kuma ce da ni kun daɗe tare, amma ta ce watan ku 3 kacal kuna soyayya kafin aure.
A yi haƙuri don Allah, ya mai girma mai shari'a.
Iya kunyar da yake ji ta ishe shi hukunci.
Idan suna da kunyar kenan.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya.
Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shine muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Soyayya, soyayya, soyayya.
Masu kallo, kamar kowane mako, yau ma ga mun fito cikin wannan kotu mai albarka domin fara gabatar da shari'un da suke gabanmu waɗanda suka shafi soyayya ƙarƙashin masu girma. To amma kafin mu nisa, akwai saƙo da za mu karanto, ya masu girma masu shari'a. Saƙo ne daga Mariya Sani Sani da ta ce tana miƙo saƙon gaisuwa da jinjina ga masu girma alƙalai, kuma ta ce ta ba su dama idan an samu miji na gari a haɗa ta da shi domin ta yi aure. Ma'aikaciya ce da take zaune a jihar Lagos kuma tana kasuwancin dogayen riguna da hijabai wanda take zuwa Dubai ta siyo da kanta. Tana da gidan kanta da shaguna a kasuwar Alaba Rago da Tin Can Island. Mijin da ta aura za ta mayar da shi manaja na kasuwancinta, bata taɓa haihuwa ba. An tabbatar da ita juya ce. Saboda haka wanda yake da sha'awar aurenta sai gabatarwa babban alkali Suleiman kansa domin ya tantance. Ya mai girma mai shari'a.
To, jama'a dai kun ji bayanin da aka yi. Wanda yake da ra'ayin aurenta ya ɗaga hannu. Malam, ya kana da aure?
Eh, ina da shi, ya mai shari'a.
Matanka nawa?
Guda ɗaya.
Shekara ku nawa da ita?
Aƙalla za mu kai shekaru 16.
Mu yaran ku nawa?
Guda shida.
Me yasa kake son auren wannan matan a yanzu?
Zan faɗi gaskiya.
Ita muke son jin dama.
Zan auri wannan mata ba don soyayya ba. Ya mai shari'a, yadda aka faɗi wannan matar tana da komai. Na san ba wahala zan sha ba a wajen aurenta. Sannan a guraren da na gaza wa iyalaina za ta tallafa min asirinmu ya rufu.
Idan duk abin da ta mallaka ya ƙare har ya kasance sai dai kai ka yi mata, to ya za ka yi?
Sai mu ci gaba da zaman haƙuri ni da ita, tun da gaba ta fi baya yawa.
Auren soyayya kenan kai ko dai auren buƙata?
Soyayya daban, aure daban, ya mai shari'a. Kowane namiji a duniya yana son mace, kuma kowace mace a duniya tana son namiji. Saboda Allah ya ƙaddaro abin buƙatar kowanne a jikin kowanne, don haka wannan soyayyar ba wanda zai iya raba ta. Don haka mace da namiji za su iya ganin sun dace su faɗa soyayya. Yanayin magana ko dirin jiki ko kyautatawa duk suna iya jan hankali a faɗa soyayya. Shi kuma aure wata rayuwa ce wacce ba soyayya namiji ko mace yake buƙata kawai ba.
Yi mana ƙarin bayani.
Akwai buƙatu na yau da kullum, akwai buƙatu na rayuwa, akwai buƙatu na jiki, akwai buƙatu na ƙwaƙwalwa. Wajibi ne biyan waɗannan buƙatu. Idan kuma aka rasa su, to an rasa aure. Ko da kuwa mata da mijin suna son junansu. Akwai misalan aure da yawa wanda aka gina su da soyayyar gaske, amma ba su yi dogon zango ba auren ya lalace. Sannan kuma akwai auren da aka gina shi babu wata soyayya, amma kuma sai gashi auren ya rayu lokuta masu yawa har ajalin ma'auratan ya riske su. Saboda haka, ya mai shari'a, ni ba son matan nan nake yi ba, sai dai zan aure ta ne kawai saboda biyan buƙata.
Shikenan, zauna. Kai kuma tashi. Me sunanka?
Sunana Abdulrahman.
Malam Abdulrahman, a shekaru ma yadda nake zato matan nan ta girme ka. Amma kuma da ake neman mijin da zai iya aurenta sai na ga ka ɗaga hannu.
Eh, ya mai shari'a.
Me yasa ka ɗaga hannu?
Saboda ta dace da irin macen da nake so.
Wace iri kenan?
Wacce take da abun yi yadda za ta iya taimakon gida. Ba burina mu ta cin kuɗinta ba, sai dai kawai in na gaza taimaka mu.
Me yasa kana namiji amma kake tunanin zaka gaza?
Ba tunanina ba ne wajabta gazawa ba, ya mai shari'a. Kawai tsarin rayuwa ne ya wajabta gazawa ta yadda rauninsa zai fita. A irin wannan yanayi mata kala biyu ne da za su iya rufa maka asiri. Ta farko wacce za ta iya yi makanta sannan ta yi maka. Ta biyu kuma mai tsananin tawakkali da tsoron Allah. Ta farkon gata na samu, amma ta biyun cikin mata 100 zai yi wuya ka samu.
Ya aka yi kasan wannan maganar?
Ya mai shari'a, aure a yanzu ba ƙaramin jihadi ba ne. Matsalolin aure sun yi sanadiyyar zaucewar maza da yawa. Wasu kuma rayuwarsu ta canza daga walwala zuwa kunci. Duk sanadin hidima wacce ba ta da ƙarshe da kuma rashin godiya na mata wanda ba shi da ƙarshe.
Ka taɓa aure?
A'a, ya mai shari'a.
To ya aka yi kasan dukkanin waɗannan abubuwan?
Ina ƙorafi daga masu aure da yawa.
A ƙorafin da kake ji, baka taɓa jin ƙorafin waɗanda suke farin ciki ba?
Ba su da yawa. Hakan ya tabbatar da matsalan da ke cikin aure ya fi daɗin yawa. Shi yasa nake neman yadda asirinmu zai rufu tun farko kafin na shiga cikin matsala.
A cikin waɗanda suke baka labarin matsalolin aure, suna da aure ko ba su da aure?
Suna da shi.
To me yasa ba su rabu da auren ba in ya so matsalar auren nasu ya ƙare? Muna sauraron ka.
Gaskiya ban san dalilin su na yin haka ba.
To malam, kai ma zauna. Wato waɗannan mutane guda biyun za su jawo yi muku wani ɗan takaitaccen bayani. Amma zan fara da shi wannan yaron nan wanda muka yi magana da shi yanzu yanzun nan. Masu aure da yawa suna razana matasa maza da mata. Idan mata sun hallara wajen gidan biki ko gidan taro, sai ka ji matan aure suna ta ba da bayanan abubuwan da yake faruwa a gidajensu. Ƙarshe sai ka ga sun rufe zancensu da cewa wai su zama haƙuri suke yi. Ko kuma ka ji suna wasu irin kalamai kamar namiji ba ɗan goyo ba ne. Daga nan duk wata yarinya ko budurwa wacce take gurin za ta riƙe a ranta cewa aure ba abin da ke cikin aure face sai wahala ko kuma matsala, ko kuma a ringa cewa aure takura ne da shi. A ɓangaren maza kuma, a duk inda magidanta suka haɗu a wajen ko teburin mai shayi ko kuma a majalisi ko joint ko gurin cin abinci ko kuma gurin kallon bal, sai ka ji su magidantan suna nan suna ta tattauna asirinsu, suna zagin matansu, suna faɗan irin abubuwan da yake faruwa da wanda kuma baya faruwa. Matasa kuma da suke gurin za su samu mummunan tunani game da aure. Daga nan sai su saka a ransu cewa aure wata matsala ce mai zaman kanta wacce take jiransu, kamar yadda wannan matashi ya tashi ya faɗa a gaban kotu. Bayan aure sai ka ga mace ta shigo da tunanin matsala, miji ma ya shigo da tunanin matsala. To me kake tunanin zai faru?
Matsala.
Matsala.
Ashe kenan mutane su ne suke lalata rayuwar aurensu da tunani mara kyau tun kafin a san za a je ga aure. Wato magana ta gaskiya, aure ni'ima ce wacce Ubangiji ya sauke wa mutane, kamar yadda ya kira mace muwaƙa rahama. Tabbas rahama ce mace da mijinta. Haka kuma shi ma namijin garkuwa ne kuma rufin asiri ga matarsa. Idan ko kuka ji haka a ranku kafin aure, to shi kenan hakan ne zai faru a gidajenku. Rayuwarmu daga tunaninmu take. Duk abin da kake tunani a ƙwaƙwalwarka, to shine zuciyarka za ta saka. Duk abin da zuciyarka take sakawa, to shine ko za ka ringa aikata. Don haka tunanin alheri tana sa zuciya saka alheri, jiki ya aikata alkhairi. Saɓanin haka kuma yana jawo saɓanin alheri. Idan kuma muna so canza rayuwarmu, to ko tabbas sai mun canza tunaninmu. Wannan ko shine abin da ake kira mindset a turance. Allah ya iya mana. Malam Auwalu.
Ya mai shari'a.
Mun cinye lokacinmu. Da cewa dai wannan bayanin nan yana da alaƙa da wannan shari'ar nan da kuma kotun soyayya.
Hakan yana da kyau, ya mai shari'a, ko da yaushe a ringa ba al'umma ilimi akan abin da ya kamata.
Sai a gabatar mana da wanda suke ƙara ko kuma da wanda yake ƙara, sannan mu shiga wannan shari'ar gadan-gadan.
To ya mai shari'a. To a yau kotu shari'ar da Armaya'u ya shiga gabanta za ta saurara, wanda yake karar Badiya kan cewar ya shirya aurenta, ya kai kuɗin aure, ya kai kayan lefe, har ya rage saura sati 3 kacal a ɗaura musu aure. Kwatsam sai Badiya ta dawo da cewar ai ya zo ya kwashe kayansa, ta fasa aurensa. To kan haka ya garzayo wannan kotu ya kawo ƙara ta cewar shi fa yana son Badiya, ba zai iya rabuwa da ita ba, saboda haka kotu ta sanya ta cewar lallai ta haƙura ta karɓe shi a yanda yake kamar yadda suka tsara tun da farko.
Auwalu, za ka iya koma ka zauna.
To na gode ya mai shari'a.
Ina Armaya'u yake? Ina Badiya take wacce ake ƙara?
Na'am ranka ya daɗe.
Badiya, tashi ki wa kotu bayani ƙorafinki.
Ba ƙorafi ba ne ba ya mai shari'a, hukunci ne.
Faɗa mana hukuncin.
Na yanke hukuncin ba zan auri saurayina Ya'u ba, wanda ya aiko da kuɗin aure gidanmu da kayan lefe. Kuma an nemi su zo su ansa kayansu, idan ba haka ba za a maida musu da kayansu.
Me yasa?
Sabida ya ci amanata.
Bayani za ki mana.
An saka ranar aurenmu ni da shi. Sauran wata 2 ya rage, sai gashi mun ji bayanin yaya aure. Na zaci ƙarya ne, amma sai gashi da muka bincika sai muka tabbatar.
Faɗa mana yadda abin ya faru.
Da farko dai mun haɗu da Arma a gurin sana'arsa da yake aikin kafinta. Ni kuma ina kai abinci gurin ina siyarwa. Kullum a gurina yake siyan abinci da shi da yaransa. Wani lokaci ko babu kuɗi a hannunsa suna karɓa a gurina, in sun samu kuɗi sai su biya ni. A haka muka saba da shi har muka yi musayan namba, har yana kirana a waya muna gaisawa. Wata rana na gama cinikin abinci na ina hanyar komawa gida. Masu ƙwacen waya suka tare ni a hanya, suka ƙwace min ciniki, suka ƙwace min wayana. Har suka ji min ciwo don na nemi yi musu gardama. Don haka na shafe kwanaki ina jinya. Don haka da na warke babu jarin yin abincin, shi yasa na ci gaba da zamana a gida. Shi kuma da ya ji shiru, idan ya kira wayana baya samuna a waya. Sai ya nemi wasu 'yan unguwarmu suka rako shi gidanmu. Da ya zo ya min jaje ya duba ni, sai ya ɗauko kuɗi naira 20,000 ya bani. Ya ce na maida jarina, don haka na karɓa na yi masa godiya. Wannan shi ne farkon fara soyayyarmu da shi.
Kotu na sauraron ki.
Mun ci gaba da soyayya da shi na tsawon lokaci inda nake ba shi abinci kyauta. Wani lokacin ma ya bani kuɗi na ansa, wani lokaci ma ba zan ansa ba. Duk maulidin duniya zai kawo kaji da abin cefane na masa kayan alibidi. Haka da azumi zai kawo min Ramadan basket. Ni ma in haɗa masa kayan shan ruwa na kai masa da abokanansa.
Wannan duka na me?
Wannan shi yake nuna cikakkiyar soyayya a gurin Hausawa ranka ya daɗe.
Ta yaya?
Duk budurwar da saurayi zai kai mata kayan sallah da na azumi da na maulidi, to ita ce wadda yake so. Duk abokanai da iyaye ma sun san haka. Haka ita ma budurwa duk saurayin da za ta dafa kayan maulidi da na azumi ta kai masa, to ƙawaye da danginta sun san shi ne wanda za ta aura.
Yanzu ke duk kun yi haka ke da shi?
Haka nake faɗa saboda kowa ya san duk nan gurin kowa ya san soyayyar gaskiya nake yi masa.
Muna jin ki.
Haka muka ci gaba da kasancewa domin duk dangina da nashi duk sun san juna. Har daga baya mahaifina ya nemi a fito a yi maganar aure. Ya aiko gidanmu aka yi magana, suka ba da kuɗin tambaya 50,000. Kuɗin sa rana 50,000, aka tsaida aurenmu shekara ɗaya.
Shekara ɗaya?
Eh ranka ya daɗe.
Ci gaba da bayani.
Bayan wata 7 ya kawo kayan lefe gidanmu. Dangi da 'yan uwa kowa ya zo ya gani, aka sa albarka. A lokacin saura wata 5 bikinmu ni da shi. Muna cikin haka sai ya ɗauke sawu ya daina zuwa sosai. Da farko dai ban damu ba, na zaci aiki ne ya masa yawa. Amma da na ga abin ya ci gaba da faruwa sai na masa ƙorafi. Sai ya ce min lokacin aurenmu yana gabatowa, dole ya mai da hankali a harkar nemansa. Sai ya ce idan na yi haƙuri nan da wata 5 za mu kasance ma'aurata na har abada. Na ce masa to shi kenan. Sai ya bani umarni tunda an kusa na daina fita sai da abinci tunda an kusa.
Kuma na yi masa biyayya na daina fita. Amma bayan wata 2 da wannan abun ina gida sai wata ƙawata ta zo ta same ni. Ƙawata Amina ta ce min ashe kun rabu da Ya'u ban sani ba. Na kalle ta cikin mamaki na ce mata wa ya faɗa miki haka? Amina ta ce min babu wanda ya faɗa mata amma jiya ta je wurin dina Ya'u. Da ta faɗa haka sai na ji gabana ya faɗi. Na kalle ta sosai. Na ce Amina ba ma irin wannan wasan ni da ke. Ta rantse min jiya an yi dina ranar da ta zo kuma an ɗaura aure. Hankalina ya tashi na ɗauki waya na kira shi sai na ji wayan a kashe. Duk na tsorata amma wani ɓangare na zuciyata yana ƙaryata Amina. Domin ranar da take ce min an yi dina ya zo gurina mun wuni tare. Tun yamma har kusa da mangariba muna yana gurina. Sannan na yi ta kiransa ba ta shiga ya yi blocking number na. Haka na tashi na je gurin aikinsa. Mutum na farko da na tambaya ya tabbatar min da cewa an yi aurensa. Su ma ba su san da auren ba kuma bai ba su kati ba. Amma dai tabbas an ɗaura masa aure. Na ji jikina yana kakkarwa, ƙafafuwana suna neman kasa ɗauka. Na ga jiri a idanuwana. Ban san na fara zubar da hawaye ba. Kawai ji ne wanda yake gabana yana bani haƙuri. Sannan na lura hawaye nake zubarwa. Bayan na koma gida na ba su labarin abin da ya faru. Sun zata ba na son shi ne da suka bincika sai suka tabbatar. Ga dai kayan lefensa kuma ga kuɗin aurensa. Amma kuma ya yi aure da gaske. Na je na same shi bayan ya gama cin amarcinsa a gidansu. Na ce na faɗa masa na gode lokacin da ya ɓata min da kuma yaudara ta da ya yi. Sannan na faɗa masa ya zo ya karɓi kayansa da kuɗinsa na fasa auren. Amma ya ce min rana da lokacin aurenmu yana nan kamar yadda aka tsara. Shi bai janye ba kuma bai ce ya fasa ba. Me yasa ni zan fasa? Na tafi na bar shi a gurin, na yi blocking number wayansa kuma na goge. Idan ya zo ba na fitowa. Ban san ya aka ba sai ganin leta ne daga kotun soyayya ya kawo ƙarata.
A baya ya faɗa miki yana da wata budurwa?
A'a.
Kin yi masa wani laifi ne kafin wannan lokacin?
A'a ya mai girma mai shari'a.
Mun gode, za ki iya zama. Tashi kai wa kotu bayani.
To ya mai shari'a.
Da abin da yaron nan ya faɗa haka ne?
Haka ne ya mai shari'a.
Me yasa ka auro wata daban alhali wacce ka kai kuɗin auren ta daban?
Kamar yadda ta bada labari komai haka ya faru ya mai shari'a. Tabbas na kula ta ne saboda ina ƙaunarta. Kuma na kai kayan aure gidansu ne da niyyar na aure ta. Sannan har yanzu da nake gurin na a tsaye ya mai shari'a babu abin da ya canja daga niyata.
Yadda kake da 'yancin yin aure ba tare da na sani ba, ni ma ina da 'yancin cewa ba zan aure ka ba.
Ina da dalilin yin wannan abin kuma ban yi shi domin na misguna miki ba.
Ba jayayya za ku yi ba.
To.
Ci gaba da bayani.
Ya mai shari'a, tun kafin na haɗu da Badiyya, na haɗu da wacce na aura. Kuma ni kan kaina ta girme ni da shekara 4.
Ka ce ka haɗu da matar kafin Badiya?
Haka ne ya mai shari'a.
To amma me yasa baka faɗa Badiya ba? Ka fara kai kuɗi gidan su Badiya kafin ita.
Alaƙata da Amina wacce na aura kenan. Gaskiya da farko ba soyayya ba ce, amma daga baya wani dalili ne ya kama da dole sai na aure.
Dole.
Tabbas dole ya mai shari'a.
Ba mu labarin yadda auren ya zama maka dole.
Amina tana da saurayi wanda sun shafe tsawon shekara 11 suna tare ita da shi. Tun daga kansa bata amince da wani saurayi ba. Sannan ni ne mutumin da na fi kusanci da ita bayan wannan saurayin nata, domin ni ne abokin shawararta. To kwatsam sai Amina ta samu labarin wannan saurayin nata ya yi aure. Ana faɗa mata da ta tabbatar sai ta kwanta rashin lafiya. Ta kasa mantawa da shi kuma ta kasa daina kuka. Haka ta kasance tsawon sati ɗaya tana asibiti ba ta magana da kowa kuma ba ta cin komai har sai an tilasta mata ko kuma a zuba mata abincin a cikin ƙarin ruwa. Shi ne hankalin kowa a cikin dangi ya tashi ƙwarai da gaske. Sannan ni ne kaɗai mutumin da take iya magana da shi, domin ni ne mutumin da nake iya bata umarni har ta ci abinci kuma ta saurare ni. Lallai a wannan zaman jinyar kusancina da ita ya taka rawar gani wajen ta kalla kuma ta haƙura. Ya mai shari'a, wannan shine abin da ya ɗauki hankalin iyaye har aka tattauna Akan cewar ni ne wanda zan aure ta lallai. Gaskiya da farko ban amince ba, amma da na tuna irin halaccin da yadda abin ya kasance, na amince.
To me yasa baka faɗa budurwarka ba?
Saboda ba za ta taɓa yarda ba, ya mai shari'a. Domin mace akan a yi mata kishiya ta yadda, ta fi yarda da a rasa rai. Domin wasu idan idan su ya rufe, ko mijin nasu ba su ƙi yarda ya mutu ba akan ya ƙara musu kishiya.
To amma kai ba aurenta kake ba?
Ya mai shari'a, shi kishi duk iri ɗaya ne, domin ba za ta taɓa yadda ba. Na sani sai dai ta haƙura da ni, ko da soyayya da take min zai iya zama ajalinta. Ni kuma ba na son haka, ya mai shari'a.
Ko da zan shiga irin halin da Amina take ta shiga, an yadda da irin wannan haɗa labarin?
Ba labari na haɗa ba, a bincika a ji.
Kun zo wannan kotun ne domin ta yi bincike ta gano mai laifi a cikin ku ko koya. Idan na gyara ne a gyara, idan kuma na hukunci ne a hukunta. Idan ku cacan baki za ku yi, to ashe kenan bai kamata ku zo nan ba.
A yi haƙuri, ya mai shari'a.
A kiyaye. Ci gaba da bayani.
Ya mai shari'a, ba ni da wani zaɓi da ya wuce auren Amina, domin idan ban yi hakan ba za a iya rasa ta.
Kin ji abin da ya ce, ko kina da abin faɗa?
Ina da shi, ya mai shari'a.
To bismillah.
Abin da zan faɗa shine ya fi son wadda ya aura fiye da ni. Ya fi damuwa da ita fiye da ni. Wannan abubuwan da na faɗa shine ginshiƙin zaman aure da zaman lafiya. Idan aka rasa, an rasa zaman aure. Kaga kuwa bana buƙatar aurensa.
Ka ji batunta.
Ya mai shari'a, ita ce wacce nake so. Ita ce wacce na damu da ita. Da a ce ƙarya nake yi, ba ni da wani dalilin da zai sa na dage sai na aure ta. Har na kawo nan wajen domin a mana sulhu. Idan ba son ki nake ba, menene dalilin da zai sa?
Saboda kare kanka daga zagin al'umma da suke maka saboda cin amana ta. Saboda ka ɓoye laifin da kai min na yaudara.
Duk duniya babu wanda zai zarge ni. Ni ne kawai zan zargi kaina. Zuciyata ba za ta taɓa samun sukuni idan ban aure ki ba.
Duk wata mace da ta haura shekara 18, wannan kalmomin da ka faɗa ba baƙi ba ne a gurinta. Kuma ina so ka sani a iya kunne na suke tsayawa, ba sa zuwa zuciyata. Kamar yadda kai ma a iya fatar baki suke. Ya mai shari'a, da a ce wannan abubuwan da yake faɗa da gaske ne, da tuni na daɗe a gidansa. Domin iyayena sun sai da suka ce sun sauƙaƙa masa komai ya zo a yi bikin yadda ya samu. Ya ce yana shiri bai kammala ba. Don haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma ta bani umarni in yi tafiyata, ba zan aure shi ba wallahi.
Za ka iya haƙura da ita ko har yanzu za ka iya kare kanka daga zarginta?
Tabbas zan iya kare kaina idan aka bani dama, mai shari'a.
Alƙali Salman, Ya kake kallon wannan shari'a?
Ya mai shari'a. Yarinyar nan ta fi shi gaskiya.
Malam Salman, kana da hujja?
Ba da tausayawa ake gudanar da rayuwa ba, da dacewa ake gudanar da al'amura. Idan ya ji tausayin wata ya aure ta, to gobe wata sai ta zo da yanayin da ya fi nata. Kaga kenan ita ma zai tausaya ya aure ta. To yanzu kenan, mai shari'a, idan a haka a haka ya aure mata huɗu, to in ta biyar ta zo kuma da yanayin tausayi wanda ya fi na matansa, ya zai yi kenan?
Haka ne. Ƙwarai.
Zai ce zai tausaya wa ita wannan da ta zo ne a cikin matansa ya saki guda ɗaya ya shigo da wannan koko ya zai? Wasu abubuwan da yawa da kake gani in aka gansu ba daidai ba, to Allah yana nufin su kasance a haka ne. Ba sai lalle ka gyara ba. Domin Ubangiji Allah ya fi ka ikon gyarawa, amma sai ya bar su a halayensu a yadda suke saboda wani dalilinsa na ƙudura. Don haka so tari mutane marasa adalci sai su fake da irin wannan abubuwan sai su yi ta zalunta al'umma annabi.
Wato idan na fahimce ka daidai, wannan yaron nan bai wa wannan yarinyar nan adalci ba.
Ƙwarai da gaske, ya mai shari'a.
Kana ganin ya ci hukunci?
Abin da ya yi na auren waccan yarinyar daidai ne, amma kuma ɓata ita wannan yarinyar lokaci kuskure ne. Tana da 'yancin zaɓarsa ko kuma ta kore shi.
Haka ne, amma kuma idan na ce da kai dalilan da ya bayar na auren wannan yarinyar nan ta farkon nan ba gaske ba ne fa.
Ta ya kake ganin ba gaskiya ba ne?
Idan ka lura da kyau a cikin labaransa da akwai wajen kwan gaba kwan baya.
To, mai shari'a, ba sai mu yi ƙoƙarin sake bincikarsa ba?
Malam, mun dawo kanka. Kotu ta baka dama ka kare kanka.
Na gode ya mai shari'a. Badiya, ina so na kare kaina ne ta hanyar tuna miki wasu abubuwa. Ki sani saboda ke ne faɗa da ƙanwata Aziza, saboda ke na samu saɓani da Audu Wanka, yaron shago. Ta yaya zan saɓa da mutane na?
Ko da zan zauna da kishiya ba dai a gidanka ba, saboda na gama magana.
Ya mai shari'a, na san kotu ba za ta rasa hanyoyin da za ta yi wajen karkato da hankalinta gare ni ba. Na gode ya mai shari'a.
Yaushe ka ce kun haɗu da ita?
Bayan da saurayinta ya yaudare ta.
Yau kamar kwana nawa kenan?
Kamar sati 2 kenan ya mai shari'a.
Aurenka da ita fa?
Sati ɗaya ne.
Ina ka samu kuɗin da ka biya?
Ina da wasu ajiyayyun kuɗi ne da na tsara na aure na da Badiya.
Kayan lefe fa?
Kayan lefe ya fi mun akai.
Gidan zama fa?
Akwai gidan mahaifinta, shi ne aka ba mu aro kafin na gama gini.
Kuɗin hidimar abokan da ka gayyato fa?
Abokaina ne suka yi min wannan. Sadaki kuma a gidanmu aka biya.
Za mu iya magana da amaryar taka? Za mu iya magana da amaryar taka?
Eh, ranka ya daɗe, za ku iya.
Kira ta a waya sai ka sa mana hands free, kowa ya ringa cin maganar da za mu tattauna da ita.
To ranka ya daɗe.
Idan ta ɗauka, ka faɗa mata cewa wani kawunka ne za ta yi magana da shi.
To ya mai shari'a. Hello amarya. Ya kike a gida? A'a, ban taho ba, ina tare da wani kawuna ne za ku gaisa. Ok, to gashi.
Salamu alaikum. Sannan amarya. Lafiya kalau, ya kike? Masha Allah. Amarya, wasu tambayoyi nake so dan Allah za ki amsa min. Da farko dai ya sunanki, domin ke za ki faɗa min sunanki ba shi ba. Shekarar ku nawa da ango kuna soyayya kafin aure? Masha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske, sai na zo cin girkin amarya. To, sai an jima. Awalu, ga waya.
Aga soyayya ce, mun yarda da juna, mun ga soyayya ce, mun tantance.
Ka ce sunanta Amina, ita ku ta ce sunanta Saratu. Ka kuma ce da ni kun daɗe tare, amma ta ce watan ku 3 kacal kuna soyayya kafin aure.
A yi haƙuri don Allah ya mai girma mai shari'a.
Idan kin ga dama za ki iya mayar masa da kayansa, idan kuma kin ga dama za ki iya riƙe su, saboda ɓata miki lokacin da ya yi da kuma cin amanarki.
Ai daga jin yarinyar da ya aura, 'yar gidan masu kuɗi, tunda ya ce daga zuwa Abuja ta makale masa.
Na sallama wannan kes ɗin, iya kunyar da yake ji ta ishe shi hukunci.
Idan suna da kunyar kenan.
Soyayya, kotun soyayya, soyayya.